نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 2 ga watan Jumadal Akhir, wata na shidda daga cikin watannin musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1445. A na ce yau muna 2 ga wata, amma abinda nika nuhi watan musulunci na Allah shi yake biyu yau, amma watan 'yan gargajiyar Sokoto yau yana ɗaya ne, wanda yake mu kuma muna lissahi ne da watan Allah wanda Allah yake fitarwa, ba watan da wasu ka tsaidawa ba. A ce majalisar wani ta tsaye da yau 1 ga wata, babu wata majalisa da ka tsaye da 1 ga wata in ba Allah ya hidda wata an gane ce ba. Saboda haka a musulunci yau wata yana biyu, wani wata watan Jumadal Akhir, wata na Allah wanda Allah yake fitarwa, amma wanda wasu ke tsaidawa su ke tsaidawa, to sun tsaida yau matsayin 1 ga wata, wannan babu ruwanmu da shi. To, wato ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin, da yake magana akan aqida. Muna magana akan sunayen Allah, sifofin Allah da sunayen Allah. Ba a suwan, wato wajibi ne imani da duk abin da Allah ya ambaci kai ne da shi na sunaye, ko kuma ya sifanta kai ne da shi na sifohi, ko kuma annabi ya ambaci Allah da shi ko ya sifanta Allah da shi. Wajibi ne mumini shaida da wannan. To muna magana akan suna na Allah, sunan Allah. Kowane suna na Allah yana tattare da sifa a cikin shi, sifar da an ka cago wannan sunan daga gare ta. Kamar Al-Khaliq, sunan Allah ne wanda yake ya tattaru akan zatin Allah da kuma sifar Allah ta halitta. To haka kowane suna yake, kamar Ar-Rahman yana nuna zatin Allah kuma yana nuna sifa Allah ta zama ne mai rahama, rahama wadda daga wannan rahama ne an ka caga sunan Ar-Rahman. To kowane suna daga cikin sunayen Allah haka yake. Ilhadi a cikin sunayen Allah, malam ya kawo nau'i guda biyar. Nau'i guda biyar daga cikin ilhadi daga cikin sunayen Allah. A wajibi ne wato a yarda da sunan Allah wanda ya ambaci kai ne da shi. Rashin yarda da wani suna daga cikin sunayen Allah yana daga cikin ilhadi.
Sannan wajibi ne ga a yi ma Allah suna sai wanda ya yi ma kanshi ko annabi ya ambace shi da shi. Ambaton Allah da sunan da bai ambaci kai ne ba, wannan yana cikin ilhadi. Wajibi ne yarda da abin da sunan yake nunawa. Dilala, dilalatul ismi, wajibi ne yarda da shi. To waɗanga guda uku duk wanda mutum bai yarda da shi ba, to ya shiga cikin ahlul ilhadi. In bai yarda da sunan da Allah ya ambaci kai ne da shi ba, yayi ilhadi. In kuma yayi ma Allah sunan da bai yi ma kanshi ba, yayi ilhadi. In bai yarda da abin da sunan ya kunsa ba wanda yake karantarwa ba, kuma yayi ilhadi. Saboda haka duka waɗannan nau'o'i ne na ilhadi. Malam ya ce, kun ga malam ya kawo muna wato dilala ta suna kamar ma'ana in an ka ce alkhaliq yana nuna zatin Allah da kuma ainihin sifa Allah ta halitta. To wannan gaba ɗaya shi aka ce dilalatu mutabaka, abinda suna yake karantarwa gaba ɗaya kenan. Sannan idan an ka ambaci gare shi, in mutum bai da ɗaya ba sai a ce yayi ilhadi. An gane ko? To shine malam ya ce wal nadarib masalan hissiyan tata'ayyanu tatabayyanu fihi anwa'u hadhihi dilala. Malam ya ce za mu buga misali ga abin da ake gani da ido, hissiyan, abin da aka hili wanda kowa yana iya ganewa. Malam ya ce tatabayyanu fihi anwa'u hadhihi dilalat, nau'o'in waɗannan dilalat wato suna ainihin bayyana a cikin wannan misalin da za mu kawowa. Kun gane ko? Mala ce, law qulta li baitun, in ka ce ni ina da gida, li baitun, ina da gida. An gane ko? Ko ishtaraitu baitan, na sayi gida. Kace na ina da gida ko na sayi gida misali. Li baitun. To fa kalimatu bait, kaliman nan ta bait, fi haddilalatu salafa, akwai dilalolin ga guda uku duka. Akwai dilalatu mutabaka, akwai dilalatu tadammun, akwai dilalatu iltizamin. Duk dilalolin ga guda uku akwai su cikin kalmar albayt. An gane ko? Akwai dilalatu mutabaka, akwai dilalatu tadammun, akwai dilalatu iltizamin a cikin kalmar albayt. Fa nafhamu min baitin, muna fahimta daga kalmar baitu annaha tadullu ala kulli albayti dilalata mutabaqa. Sai mu ce tana nuna gidan gaba ɗayan shi, sai ce dilalatu mutabaqa. Katangin nan gidan, ɗakunan da a cikin gidan, kicin da a cikin gidan, yaucen da a cikin gidan, shigifar mata, shigifar maza, falo da sauran duk abin da a gidan. In an ce baitu duk ya kunshe, sai a ce wannan dilalatu mudabaka kenan. An gane ko? Kamar ta ce al-khaliq ya nuna zatin Allah, ya nuna sifa Allah ta wannan halitta din cewa yana nuna al-khalq. Kaga sai a ce dilalatu mudabaka don ya nuna duk abin da kalmar khaliq ke nunawa. An gane ko? Don haka idan aka ce albayt, to ya ƙunshi duk komi da komi wanda ya shahi gidan. In ana nuhin ya shahi komi da komi sai a ce dilalatu mutabaka. An gane ko? Kalmatul baiti tadullu ala jami'i ma fil baiti. Tana nuna duk abin da a cikin gida. Shigifun mata ne, falo ne, shigifun dafa abinci ne, shige yauce ne, da sito-sito, da komi wanda a cikin gidan ya ƙunshi albaitu, ya kunshe shi. Sai a ce dilalatu mutabaka, saboda ya shahi komi da komi, dilalatu mutabaka. An gane ko? Annaha tadullu ala kulli albayti dilalatu mutabaka wa tadullu ala majalisir rijali wahda, kuma tana iya nuna wurin zaman maza kawai, majalisar rijal, ɗakunan maza, ko a ce falo, ko a ce sitting room, duk tana nuna haka. An gane ko?
Ko kuma ɗakunan mata su kaɗai. A ce baitu amma ana nuhin ɗakunan mata da ciki, ko a ce baitu amma ana nuhin falo, ko a ce baitu ana nuhin ɗakunan da maza ka kwana, ko a ce baitu ana nuhin yauce ko kicin ko sito. Wa alal hamamati wahdaha, ko kuma tana nunawa zuwa ga yauce, ɗakunan wanka, yauce, wuraren bahaya, hamamat. An gane ko? Tana nuna haka. Wa ala sala, kuma tana nuna wurin dafuwar abinci, kici. Wahdaha, ita ɗai. Sai a ce dalalatu tadammun, saboda ta nuna sashen abin da a cikin gidan. An ka ce bait, ana iya nuhi da shi falo. In an ce bait, ana iya nuhi da shi ɗakunan mata. In an ce bait, ana iya nuhi da shi ɗakunan zagayawa. Ana iya nuhi da shi kuma ɗakunan dahuwar abinci. An gane ko? To idan an ka nuhi ɗaya daga cikin waɗannan, sai a ce dalalatu tadammun. Ba dalalatu mudabaka ba, sai a ce dalalatu tadammun. An gane ko? Kamar a nuhi da kalma alkhaliq, ana nuhin zatin Allah shi kadai, ba tare da wannan sifar da a ciki ta alkhalqu ba. An gane ko? Kaga sashen abin da sashe ne ta nuna. In an ce albaitu ana nuhin falo, to ya nuna sashen gidan. Sai a ce dalalatu tadammun, saboda gida ya kunshe shi. Gida ya ƙunshi falo, gida ya ƙunshi shigihun mata, gida ya ƙunshi wuraren zagayawa, gida ya ƙunshi wuraren dafuwar abinci, duk sun shige ke. Dalalatu tadammun kenan. Li'anna hadhihi al-ashya juz'un wa dalalatu al-lafzi ala juz' kadai, to dalalatu tadammun ne. Wata dullu ala anna hunaka baniyan banahu dalalatu iltizamin. Sannan tana nuna, ai an ka ce bai, tana nuna wani abu na gehe wanda ba cikin gidan ba. Ma'ana tana nuna akwai wani wanda ya gina gidan, saboda ba a samun gida ba magini. An gane ko? Anna hunaka baniyan banahu, cewa akwai wani magini wanda ya gina gidan. Amma kaga cikin kalmar baitu babu wani abu na wanda ya shahi wannan. A cikin lafazin baitu babu wani ma'ana ta gida ta magini. An gane ko? Amma yana nuna cewa lalle a gefe akwai wani wanda ya gina shi. Da ba wanda ya gina shi, da gidan bai kasance ba. Dan ba a gida babu magini. Sai a ce dalalatu iltizami. Kamar a ce kalmar alkhaliqu tana nuna alquwwa wal qudra. Alquwwa wal qudra. Sai ga wanda yake yana da iko, yana da ilimi, yana da quwwa, shi dai ka iya halitta. Amma cikin kalmar alkhaliqu babu abin da ka nuna ma'ana al'ilmu ko alqudra ai. Cikin kalmar kaga wani abu ne na gehe wanda yake lazimi ne, babu wanda ka iya halitta sai wanda yake da kudura kuma yana da ilmu. An gane ko? Sai ce dalalatu iltizamin. Cewa akwai wani wanda ya gina gidan nan, to wannan dalalatu iltizamin ne. Cewa akwai kudura, akwai ilmu, akwai irada ga gida cikin kalmar baitu, wannan dalalatu iltizamin ce. Saboda ba shi yiwuwa a samu gida ba tare da wanda ya gina ba, kamar yadda ba shi yiwuwa a samu mai halitta a ce bai da ilimi ko kuma bai da ƙudura ko bai da irada. An gane ko? Dalalatu iltizamin kenan. Li'annahu ma min baitin illa wa lahu banin, babu wani gida face yana da magini. Walahu banin. Eh? Banin. Me banin? Me yasa mai wanga irin tanwini ne? Banin. Illa walahu banin.
Tanwinin mina mishi? Tanwinul mi? Tanwinul iwad. Canji ne, iwadun anil ya'il mahzufa. Baniyin. Yawo an ga shahe. Da aka shafe ta, sai aka ɗauko tanwinin ta aka dawo da shi ga abin da aka gabanin ya'u, sai aka shahe ya'u ɗin. Kuma wannan asalin tanwinin na damma ne, amma sai an ka mai da shi kasara don ya nuna abin da an ka shahe shi ne ya'u, don munasaba da abin da aka shahe, sai san banin. Saboda ismun manqusun ne. A wannan winil munakkar al manqusa fi raf'ihi wa jarrihi khususa. Taqulu hadha mushtarin mukhadi'un wa faza ila hamin himahu mani'u. Wajen rab'a da wajen nasba haka za a yi. Kaga nan wajen rab'a ne ko? Saboda mi yake wajen rab'a? Saboda mubtada la ba khabaru mubtada ne. Illa walahu banin. Kaga banin? A illa walahu banin. Ko kuma mubtada ne, khabari shi lahu ko jaru majrur. Kun gane ko? Kun ga dai halin rab'a yake, saboda haka sai aka yi mishi wannan tanwinin. Asalin shi baniyun, illa walahu baniyun shi asali. An gane ko? Sai ce illa walahu banin. A lokacin da aka ga dhamma ta yi nauyi akan yawo, sai aka cire ta zuwa ga abin da aka gabanin ya'u, shine nunun. Sai aka dawo da ita akan nunun. To lokacin da aka dawo da ita akan nunun, an bar ya'un sakina, sai aka shafe ta. Da aka shafe ta, sai an ka maida wannan dhamma, an ka maida ita kasara, sai zan tanwini na kasara, illa walahu banin. An gane ko? Illa walahu banin. To don haka aka ce mishi wannan, ana ce mishi wato dilalatu iltizami. Kun gane ko? Dilalatul baiti ala baniha dilalatu iltizami. Dilalatul khaliqi ala alqudrati wal ilmi dilalatu iltizami. Kun gane ko? Dilala ta kalma al khaliqu ta nuna ilmu, ta nuna qudura ko irada, to dilalatu iltizami aka ce mai. Kamar dilalatul baiti ala bani, cewa kalmar baitu tana nuna wanda ya gini, tana nuna wanda ya gini, wato dan ba shi yiwa a samu gida ba tare da magini ba. Kamar yadda ba a iya samun mai halitta a ce bai da ilimi kuma bai da kudura, bai da kowa. Kun gane ko? Shi aka ce dilalatu iltizamin. To waɗanga nau'o'in dilala guda uku dole ne ka yadda da su. Ka yadda da dilalatul mudabaqa ga Allah, wa ana kalma al-khaliq sai ka yadda da cewa tana nunawa ga zati, tana nuna sifa Allah ta khalqu, ta halitta. Kalma ar-rahman haka nan. Kowace kalma in dai sunan Allah ne tana nuna zatin Allah da wannan sifar da an ka cago sunan daga gare ta. Dilalatu mudabaqa kenan. Sannan kuma ka yarda da cewa kalima al-khaliq tana nuna zatin Allah. In ka ce tana nuna zatin Allah sai ce dilalatu tadammun. Ko ka ce tana nuna halitta, mai halitta, tana nuna mai halitta, to dilalatu tadammun kenan. In ka ce tana nuna halitta da zatin Allah da halittar, kuma tana nuna wato Allah nan yana da ilimi, yana da ƙudura, yana da irada, yana da dukkan sifohin da suka rataye ga wannan, sai a ce duk ka yarda da anwa'ud dilala guda uku kenan: dilalatu mudabaqa, dilalatu tadammun, dilalatu iltizamin, duka yarda da su kenan. To sai ka yarda da su duka, sannan ka hita daga cikin ilhadi. Da baka yarda da guda ba duka, mulhidi kake. Kun gane ko? Wazarul ladina yulhiduna fi asma'i. Ka shigo cikin mulhidai. In guda baka yarda da ita ka zama mulhidi. Zaka sai ka yarda da su duka, sannan ka hita daga cikin ilhadi. Kaga ka tsira game da sunayen Allah kenan. In kai haka ka tsira. Sunayen Allah a wurinka lahiya lau, baka da matsala game da sunayen Allah. Annau'ur rabi, nau'i na huɗu daga cikin nau'o'in ilhadi. Kun san waɗancan nau'o'i guda uku mun kayo ko? Eh? Nau'i uku mun kayo, da wani da wani. Nau'i uku.
Nau'o'in ilhadi guda uku, wane da wane? Aha. Yarda da sunayen Allah da ya ambaci kai ne duka, gakkai musun ko guda. In aka samu musun wani suna gare ka, kai ilhadi. Yawa gakkai ma Allah suna sai wanda yawa kai ne. In kai ambaci Allah da sunan da ba naci ba, kai ilhadi. Ka yadda da abin da sunan ya kunsa. In baka yadda da abin da sunan ya kunsa ba, mina na sunan ya kunsa dilalolin ga guda uku. In baka yadda da su ba kuma kai ilhadi. Kun ga mun samu nau'o'in ilhadi guda uku ko? To na huɗu, mala ya ce arrabi'u, na huɗu, an-nau'ur rabi min anwa'il ilhadi, na nau'o'in ilhadi fil asma'i, a cikin sunaye, an yusbita al asma'a lillahi was-siba, wato a tabbatar da sunaye, an yusbata al asma, a tabbatar da sunaye lillahi ga Allah, was-sifati da sifohi, a tabbatar da sunaye ga Allah da sifohi, a tabbatar da sunan Allah tare da sifar da a cikin sunan. Kamar yadda muka ce kowane suna cikin sunayen Allah akwai sifa ciki, sifar da an ka cago wannan sunan da gare shi. Kun ga Ar-Rahman sunan Allah ne wanda an ka tsago daga rahma, to yana nuna zatin Allah kuma yana nuna rahmat. Kun gane ko? Shine wato mu tabbatar, a tabbatar da sunayen da kuma sifohin da a cikin sunayen. Lakin yaj'aluha dalatan ala tamthili, amma kuma inda yayi ilhadi sai ya sanya ta cewa tana nuna misali. Sunda su Ahlus sunna la yumassiluna, su ba su misaltawa ko? To sai ya kasance akwai tamthili ciki. Ka yadda da Allah sami'un ne, ka yadda da sami'u yana nuna zatin Allah, kuma yana nuna sifan nan ta as-sam'u. An gane ko? Kuma yana nuna abin da take lizuntawa. To amma kuma sai kan misalta wannan sam'u na Allah. Allah sami'un ne ka sam'ina, kamar jinmu. Kaga kai tamsili ko? Hayo kaga ka zan mulhidi yayi. Saboda me? Saboda tamsili da kai. An gane ko? Amma abin da aka so ka yadda da sunayen Allah da sifohin da a ciki kuma ba tare da tamsili ba. Eh? Ai ma'ana dalatan ala basarin, wato tana nuna gani ka basarina. An ka ce albasiru, Allah mai gani na. To akwai sifar basar cikin albasir, wa huwa samiul basir. Kun ga Allah basirun ne ko? Basiru yana cikin sunayen Allah. Kuma cikin wannan sunan na Allah akwai sifa ta albasaru. To in kai yadda da haka nan ka tsaya nan, baka da ilhadi. An gane ko? Amma idan ka ce Allah basirun ne ka basarina, mai gani na irin ganinmu, kaga kai mi kenan? Kai tamsil. Wannan tamsilin da kai ilhadi ne. Kai ilhadi ga sunayen Allah, ka karkace nan, ka sake hanya game da wannan suna na Allah, ka sake hanya. An gane ko? Dalatun ala basarin ka basarina wa ilmin ka ilmina. Ya ce alim, ka yadda da Allah ne, zatin Allah ne alim, kuma ka yadda da wannan sifar da a ciki ta ilmu, amma kuma sai ka ce ka ilmina, kamar iliminmu. Kun fahimta ko? Sai a ce to ka yi ilhadi. Can kan lahiya lau, lokacin da ka tabbatar da alimu yana nuna zatin Allah, kuma ka tabbatar da yana nuna sifa nan ta Allah ta ilmu wadda an ka cago alimu gare ta, nan duk daidai kake. Amma in ka taukace ka ilmina, to nan kai ilhadi. Kun gane ko? Kai ilhadi. Wa magafiratun ka magafiratina, kuma Allah yana da gafara irin gafaranmu. Wanda muka gafarta a yanka mun da lahimu yahe, kai ma Allah na da gafara irin ta. Kaga Allah na da gafara amma ba irin gafara kowa bace. Eh? Allah in ya gafarta maka shikenan an shafe. Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin. In Allah ya gafarta maka kuma sai ya canza ayyukan nan naka da ba na ƙwarbe mai da su ayyukan ƙwarai.
An gane ko? Kuma ka shigo cikin waɗanda Allah yake so in ya karɓi tubanka ya yi hima. Inna Allah yuhibbu tawwabin, yana son ka. Amma mutum in kan munana mai ko ya yahewa, akwai ɗan sauran wani abu cikin zuciya. A? Ko ya yahe, akwai ɗan saura. Wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan, fa hadha ilhadun, mala ya ce wannan ilhadi ne. Wannan ilhadi ne. Li'annahu mailun biha amma yajibu, don karkacewa ne ga wannan sunan daga abin da ke wajaba fiha. Izil wajibu, don ko abin da an wajibi isbatu ha, tabbatar da sufan nan da a cikin sunan. Ka tabbatar da sufar da a cikin sunan nan. A cikin basiru akwai basaru, ka tabbatar da basaru din. A cikin sami'u akwai sam'u, ka tabbatar da sam'u din. A cikin alkhaliqu akwai khalqu, ka tabbatar da ita. A cikin arrahmanu akwai rahma, ka tabbatar da ita. Wato ka tabbatar da wannan suwa, amma bila tamthilin, ba tare da misaltawa ba. Gaka misalta. Da ka misalta shikenan kai ilhadi. An gane ko? An-naw'ul khamis, to nau'i na biyar. Dama nau'o'i guda biyar ne malam ya kawo na nau'o'in ilhadi a cikin sunaye. To nau'i na biyar, an yanqulaha ilal ma'budati, mutun ya cire wannan sunan na Allah, sunayen nan na Allah, mutum ya cire su zuwa ga wasu abubuwan bauta waɗanda ba Allah ba. An gane ko? Ya cire su zuwa ga wasu abubuwan bauta waɗanda ba Allah ba. Aw yashtaqu asma'a minha lil ma'budati, aw yashtaqu asma'an, ko ya cago sunaye minha daga sunayen nan na Allah, lil ma'budati, ga abubuwan bauta. Ka cago suna daga cikin sunan Allah ka sa ma wani abin da kake bauta ma wanda ba Allah. Kun fahimta ko? Cire sunan daga Allah a mai da shi ga wani abin bauta da ba Allah ba. Ko a cago sunan ba gaba ɗaya an ka cire shi ba, sai a cago daga wannan sunan na Allah, sai a cago wani abu na sunan, sai a sanya ma wani abin bauta wannan abin da aka cago. Mislu an yusammiya shay'an ma'budan bil ilahi, kamar ya ambaci wani abu wanda ake bauta ma sai ya ambace shi ilahu. Kaga ba ilahu sunan Allah ba ne, ilahu daga Allahu ne. Kaga ilahu sunan Allah ne, ilahu shine Allahu, ilahu ko al-ilahu. To idan an ka ce ma abu ilahu, aliha, alloli, ilahu Allah, aja alal alihata ilahan wahida. Kaga su a wurin su sun mai da su aliha, jam'in ilahu. Kaga sun sa ma gumakan su mi sunan Allah na ilahu. Kaga nan sun yi ilhadi. Sa ma wani gunki sunan ilahu, kaga ilhadi ne. Fa hadha ilhadun, wannan ilhadi ake ce mai. Aw yushtaqu minha asma'un lil ma'budan, ko kuma a cago daga wannan sunan sai a cago wasu sunaye a sanya ma abubuwan bauta. Misali, misalul lata min al-ilahi, kamar daga al-ilahu sai a cago lata. Lata kaga Allahnya ko, daga ilahu namiji, lata Allahnya, kaga an cago daga ilahu. Wal Uzza, ko Uzza min al aziz, daga aziz sa cago Uzza. Lana Uzza wala Uzza lakum, inji Abu Sufyan sarkin mushrikai kamin musulunta shi. An gane ko? Uzza, Uzza, lata, manata, duk daga sunayen Allah aka cago su. Uzza daga al-aziz, lata daga ilahu, manata daga mannan, manata daga mannan, wa manata min al-mannan. Kaga duk daga sunayen Allah aka cago su ko? Fa naqulu, sai mu ce hadha aidan ilhadun, wannan shi ma ilhadi ne bi asma'illahi, a cikin sunayen Allah. La'anna alwajiba alayka an taj'ala asma'allahi khassatan bihi.
Da abinda a wajibi gare ka kai musulmi, ka sanya sunayen Allah shi ɗaya adda su, ka bar ma Allah sunaye na shi kaɗai, gakka azama kowa sunan Allah. Da duk ka ɗauki sunan Allah ka azama wani, shi kenan ka zan mulhidi. Saboda haka sai ka bar ma Allah sunayen shi, gakka azama wani abu wanda ba Allah ba sunan Allah. Duk sunayen Allah ko gaba ɗaya ko guda gakka ɗauka ka aza ga wani Allah. Da ka ɗauki guda duk ka aza ga wani Allah, to ka yi ilhadi, kai kana cikin mulhidai. An taj'ala asma Allah khassatan bihi, ka sanya sunayen Allah keɓantattu ga Allah, babu wanda adda su, ba wanda ake laƙa masu. Wala ta ta'adda wala ta tajawaz, ba ta tsallake Allah, ba ta tsallake shi, ba ta huce Allah. Sunayen Allah ba su huce Allah, sun tsaya ga Allah shi kadai. An gane ko? An taj'ala asma'allahi khassatan bihi wala tata'adda wala tatajawaz, ba ta tsallake Allah, ba ta hurce Allah, ta tsaya nan ga Allah shi kadai. Shi ya wajibi akan kai Ahlus sunna musulmi. Fatashaqqa lil ma'budati minha asma, bale ka cago su sunaye ga abubuwan bauta da ba Allah ba, ka azama waɗannan gumakan. Ba ka ta'addanci, ba ka tsallake iyaka, ka cago sunan daga sunan Allah, ka cago sunan da za ka sanya mu wasu abubuwan bauta waɗanda ba Allah ba. Kun gane ko? Fatashtaqu lil ma'budati minha asma'a, ka cago sunaye lil ma'budati ga abubuwan bauta minha daga cikin sunayen nan na Allah, sai ka cago wasu sunaye daga cikin sunayen Allah ka azama wani abin bauta wanda ba Allah ba. In kai haka nan sai a ce kai ilhadi. Hadhihi anwa'ul ilhadi fi asma'illah. Mala ce to waɗannan fa su an nau'o'in ilhadi a cikin sunayen Allah. Ga alalata sunan Allah. Kun sa akwai masu zikiri cewa ce zikirin Allah suka yi, amma kuma sai su kama kiran Allah ba da sunan ba. Allah, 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 la ilaha illallah, Allah, Allah, Allah. Kaga Allah ba Allah bane. Shina cikin ilhadi. La la la, ya lala, ya lala, ala lala, ya lala, ya lala. Kun sa har zikiri suna da zikirin tsuntsaye da zikirin mala'iku da zikirin wa anfasu. Ana ambaton Allah sai a koma shi sheka ɗaya ga Allah, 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 ha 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 ha. Wai zikiri na kuma. Kuma Allah aka ce ma ha ha ha. Eh? Tabakar ne ba. Wa anfasuna. Kuma cikin zikirin Allah. Duk mulhidai ne. Ka tsaya ga Allah ga sunayen da ya ambaci kai ne, gakka sa ma kowa sunan Allah, kuma gakka lalata sunan Allah, ka sa ma Allah sunan da ba nashi ba. Gakka ambaci Allah sai da sunan shi. Gakka ɗauki sunan Allah ka azama wani. Gakka ambaci Allah sai da sunan shi, wanda ya ambaci kai ne da shi, ko manzo Allah ya ambace shi da shi. Gakka sa ma wani sunan Allah ko wane ne shi. Ha? Gausu. Wai wani gausu. Me ya gausi bayan hauka? Da duk kaji an ce gausi to hauka da. Ha? A ɗauki haƙoƙin Allah sai a ba wai wani shi gausi. A ce in kayi arziki gausi ne. In kayi talauci gausi ne. In matarka ta haihu gausi ne. In abincinka ya ƙare gausi ne. In matarka ta yi ciki gausi ne. Wandonka ya cage gausi ne. Wai dai so aka yi dai ga a raga ma Allah komi, komi gausi kai.
Duk abin da aka cewa Allah na yi, to gausi na yi. In an yi ruwa gausi, in an yi fari gausi, in an yi yunwa gausi. Saboda daidai a tabbatar da duk abin da Allah yake da shi, to shi ma yana da. Kaga harce ya ta yawa, ilhadin ya yawa. Suna ilhadi ga sunayen Allah da sifohin Allah. Suna ɗaukar sifohin Allah suna ba wani taliki wanda ba Allah ba. Eh? Duk wanda ka ba wata sifa ta Allah shikenan ka ridda. Da ka ɗauki sifa Allah ka ba wani, ka ridda. Allah shi ɗaya ke da sunayen shi, shi ɗaya adda sifohin shi. Ah? Qul la amliku lakum darran wala nafa'a. Ban iya mallakar cuta gare ku ko amfani. Allah ya ce ma annabi ya ce haka nan. To in annabi bai iya mallakar cuta ko amfani ga mutane, to ina ta ga wani gausi kuma? Annabi shine mahicin halittu duka, kowa ya yarda da wannan. In dai ba su mushrikai ba, kowa ya yarda. To amma kuma annabi Allah ya ce mai ce bai iya mallaka amfani ga mutane ko kuma cuta. To ina ta ga wani wanda ba shi ba, ko wani Abdulkadiri, ko wani Jailani, ko wani wane ne, ko wani Tijjani. Saboda haka wajibi ne a bar Allah da sunayen shi da sifohin shi. Mala ya ce hazihi anwa'ul ilhadi fi asma'illahi. Waɗanga nau'o'i guda biyar da muka karanto su ne nau'o'i na ilhadi a cikin sunayen Allah. Dama ga abu nawa mun ce aka ilhadi? Malam, ga abu nawa ce ake ilhadi? A'a, abu biyu. Ana ilhadi ga sunaye, ana ilhadi ga ayoyi ko? To wannan shi a ilhadi ga sunayen Allah guda biyar. Kun fahimta ko? Sai ilhadi ga ayoyin Allah shi ma yana nan ta insha Allah. Amma ne ya kamata mu tsaya ko? Saniyan annal menene? Awwalan eh? To fa Ahlus sunna wal jamaa la yulhiduna fi asma'illahi abadan. Duk inda ka samu Ahlus sunna wal jama'a bai ilhadi ga sunayen Allah, ba su yi. In ka samu wani ilhadi ga sunayen Allah, to ba Ahlus sunna ba ne. Bai cikin Ahlus sunna wal jama'a. Suka Ahlus sunna wal jama'a cikin su babu mai ilhadi a cikin sunayen Allah abadan. Bal yujrunaha ala ma arada Allah biha. A'a, wato yujrunaha suna gudanar da ita, suna gudanar da sunayen Allah alama arada Allah biha, yadda Allah ka nuhi da su subhanahu wa ta'ala. Wa yusbituna laha jami'a anwa'id dilalati, suna tabbatar musu dukkan nau'o'in nan na dilala. Nau'o'in dilala guda nawa? Nau'o'in dilala nan guda uku. A'a, nau'o'in dilala guda uku. An gane ko? Anwa'ul ilhadi su guda biyar. Nau'o'in dilala guda uku. Ma'ana dilalatu mutabaqa, dilalatu tadammun, dilalatu iltizamin. To Ahlus sunna duk suna tabbatar da waɗanga. Indai Ahlus sunna ne, suna tabbatar da nau'o'in nan na dilalatu duka. La'annahum yarawna anna ma khalafa dhalika fa huwa ilhadun. Saboda su Ahlus sunna suna da itiqadi, suna ganin cewa duk abin da ya saba ma wannan to ilhadi ne. Kun gane ko? Duk abin da ya saba ma wannan to yana cikin ilhadi. Saboda haka Ahlus sunna ba su yi. Wa amma al-ilhadu fi ayatillah, to sai ilhadi a cikin ayoyin Allah ko ne kamata mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.